Ihsan, kana bautawa Allah kaman kana ganin sa, wani sakamako zaka samu a wajen Allah? Wani irin sakamako zaka samu? Wace irin sakamako zaka samu? Sakamakon da zaka samu a wajen Allah shine na farko, mahabbatullahi lil muhsin, wato soyayya Allah. Shi sa Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son wanda yake kyautatawa a cikin sha'aninsa gaba ɗaya. Idan yana yi, yana hararo Allah ne. In zai ba da sadaka, yana hararo wani irin lada Allah zai bashi. In zai sallah, yana hararo ya Allah zai karɓa masa. Damuwarsa yadda wal aw allazina menene wallazina yu'tuna ma atauko wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji. Wato yana lissafin Ubangiji ya zai karɓa masa aikin. To daga cikin abin da ke sa idan mutum ya zama muhsin, yana ja mai soyayya Allah, sai Allah ya je yana son ka. Kuma soyayya Allah ba daidai take da irin soyayya da mu muke wa junanmu ba. Ita soyayyar Allah da gaske yake yin ta, kuma soyayya ce mai ƙarfi yake kullawa tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da bawa. In matsala ya taso maka, kafin kai tunanin warware ta, sai warware ma. In bala'i ya taso maka, kafin ta iso gare ka, sai ya tare maka. An fahimta? In kai yunkura za ka yi abu, in kai rantsuwa, ka wannan rantsuwan ba za ka yi kafara ba, sai Allah ya kawo yadda zai barrantar da kai daga wannan rantsuwan naka. Ko mai kai kariya Allah yake baka ta kowane irin fage. In kai magana ka ce kaza ne, to wannan kazan za ga tabbas kuma haka ne. Duk wanda ya je duba sai ga ya dace, abin da ka faɗa ta dace da abin da ake tsammani. Wannan soyayya Allah ke kawo shi. Da za ga wani idan ya yi magana sai ka ɗauka wahayi ce, amma ba wahayi ba ce, amma kuma yana magana sai ga ta tabbata. To ka kiyaye irin wannan mutanen. Soyayya Allah ke kawo wannan. Yasa wato maganar da suke, suna magana ne da yawun Allah, ma'ana harshen su yana dacewa da abin da Allah yake nufi. Gashi ba wahayi ake musu ba, amma in suka ma magana suka ce kaza ne, kuma kaza zai faru, kaza zai faru. Me yasa? Saboda kafin su yi maganan Allah ya datar da wa harshen su. Kafin su yi magana Allah ya datar da harshen su. Ka duba Sayyidina Umar, irin matsayin da ya kai wajen Allah, wato irin yadda suke ji a ransu da irin matsayin da Allah ya kai su, ba sa ɗar a dukkan abin da za su yi. Sahabbai aka tura su je su yi yaƙi a wani guri, amma sahabban da suka tafi wannan yaƙin, ashe sun je sun faffake wajen duwatsu don kai wa maƙiyawa farmaki. Ashe maƙiyan sun biyo ta bayansu. Amma Sayyidina Umar yana kan mambari bai gani ba fa, amma wallahi ya ji a ransa cewa wani abu na shirin faruwa da mumunai a wajen yaƙi. Wallahi ya ji a ransa. Jin wannan abin da ya yi, sai ya dinga ya sariyatul jabal, ya sariyatul jabal, ya dinga magana a mambari. Wannan muryar da ya magana sai Allah ya ɗauke ta har wajen da suke yaƙin, sai da suka jira kunnensu, suka waiga kawai sai suka ga makiya nan na neman su kawo farmaki, sai suka ɗau mataki. Amma shi bai gani ba, amma ya ji a ransa wani abu da dai bayawa, sai ya dinga ya ku mutanen nan da suke wajajen dutsen nan, ma'ana ku faɗi ku wai ga wanda su sai ga makiya. Bayan sun da yaƙi suka ce Sayyidina Umar, ya aka yi muryar ka ta iso wajen? Sai ce wallahi shi ma bai san ta isa ba, amma shi ya ji a ransa cewa wani abu ne zai faru. Amma yayi magana, yayi musu, yayi shela ba tare da ya gansu ba, ba tare da ya ga me ke faruwa, amma ji a ransa. Lala in ba tarayya da Allah da kusanci da Allah, me zai kawo wannan? Me zai kai wannan? Irin su zaka sun ce yau za a yi ruwa, ku je ku jira kuma za ku ga ruwan ya sauko. An fahimta? Ko kuma a haɗa hadari kam a ce wallahi ga ruwa na za a ce ba za a yi ba. Ko ba za a yi ba, saboda shi kawai sai a ƙi, saboda kada a kunyata shi. Ba ku da labarin mutumin da ya sha guba? Wannan abin da ke yawo a YouTube ya jima, shekaru da yawa aka yi wannan. Shekaru da yawa, shekaran sun kai nawa, debate aka yi da shi da Bani wa Yahude, cewa yi annabi ya ce idan akwai dabino da idan ka ce wannan dabino na garin Madina, sihiri baya kama ka. Yawa dabinon aduwa, ajuwa ba ajuwa, idan ka ci guda uku, in ji manzo Allah, ya ce sihiri ba zai kama ka ba. Sannan guba da za a sa ma guba baka sani ba, ba zai tasiri a kanka ba.
Albarkan da ke cikin wannan dabina. Ka gane? In baka sani ba, amma sihiri baka sani ba, ba zai kama ka ba. A sa ma guba abinci baka sani ba tare da ka ci dabina, in ka ci ba zai ma illa ba. To shine wannan bai Yahudi sai ya ce mashi, to ga annabin ku ya faɗa. So ko zaka iya gwada mana kai mu gani? Kaga a nan dai annabi bai ce aje a gwada ba ko? Amma shi yanzu wannan mumunin ya ce zai gwada saboda yaƙinin da yake da shi daga da maganar manzon Allah. Kuma ba abin da za ta mishi. Ya ce zai gwada, shi ne ya ce ka haɗa guban da kanka, ba ni zan haɗa ba, ka haɗa da kanka ka bani. Zan ci dabinan kuma zan sha, ba abin da za ta mu. Sai ya haɗa, ana ɗauka a bidiyo kowa na gani. Wannan kaga ba irin fake miracle ba ne. This is authentic miracle. An fahimta? Shikenan sai ya haɗa wannan dan bidiyon nan zaka yi searching a YouTube, zaka gan shi. Ban san wani irin suna zaka iya searching ba, amma ba riƙe wani irin suna ko title suka masa ba, amma bidiyon nan a YouTube. Ya haɗa wannan abin, debate ce aka yi sosai. Ya bashi kuma ya sha, ya zauna aka jira ga zai mutu ko ba zai mutu ba, za a ga ba abin da ta mishi saboda imanin shi ga Allah. So amma wannan ba cewa aka yi kowa je ya gwada ba, amma shi a nan ta ewa kai ka je gwada ka samu matsala, saboda me? A lokacin kila da zaka sha zaka ji dar a ranka ka dan ji tsoro. Shi kuma ba wani abu a ransa saboda imanin da yake da shi. To wannan ƙarfin imanin da yake da shi yasa bata cutar da shi ba. Ba wai gwadawan da ya shirin yi ba. A imani da ya yi da maganan annabi, tunda annabi ne. Kuma dan Allah ya ba wa maganan annabi kariya dan ya tabbatar da gaskiyar manzo Allah. Kuma sai ya sha bata mishi wa bata mai komai ba. Amma ba annabi cewa ya kaje ka ta sha kana gwadawa ba, ka ci ka ci ka je gwada ba. A'a, da ba mistake abin zai same ka dalilin wannan dabinan ba za ta yi nasara akan ka ba. To amma abin da nake so ku gane, imanin da ya samu da yaƙini cewa kamar misali annabi Isa yana tafiya akan ruwa ba tare da wani protection ba, yana tafiya akan ruwa. Sai wani almajirinsa, sahabinsa, sai ce ya zan iya riƙa tafiya akan ruwa? Kuma kai ya aka kake iya tafiya akan ruwa ba wani protection? Sai ya ce saboda yaƙini da nake da shi ga Allah. Ya ce kuma kai ma za ka iya. Sai ce to bari in gwada. Kaga cewa bari ya gwada, to ta karya abu. Yana takawa sai ya nutse. Sai ce to ya kai na nutse? Ya ce to ya gwada kai. Da ka yi shi dawa yaƙini ba za ka nutse ba. Da ka yarda cewa Allah zai taimake ka kan haka ba za ka nutse. Irin wa'annan ka karanta tarihi ya faru da yawa da mai mutanen kirki, abubuwan da bai yiwuwa saboda yardansu ga Allah da kusancinsu ga Allah ya yiwu, wanda kuma a tsari na dan adam ba zai yiwu ba. A tsarin dan adam da dan adam ba zai tafiya akan ruwa ba, amma kuma wani zai iya tafiya akan ruwa dalilin yardan shi ga Allah, kusancin shi ga Allah, abubuwa kuma sai yiwu masa wanda ba zai yi wa kowa ba kuma in ba shi ba. Wannan ana ce mishi karama. An fahimta? Karama amma ta gaskiya, ba irin ta 'yan iska ba ko ta tsafa tsafi. Wannan na baku misali ne game da soyayya Allah. In Allah ya so bawa, abubuwa da yawa yakan yiwu masa ba tare da an samu wa wani abun ba. Wata rana na taba ga wani abu tare da mahaifinmu. Ya taba siyo abinci haka, an kwana ma ba a samu abincin da za a ci ba a gida. Ranar sai je cefa ne da daddare haka, da daddare. Da wani lokaci shi in ba a samu abinci aka an dafa abinci ba, to ko yara sun yi bacci da daddaren sai an tashi kowa ya ci abinci. Daga cikin dabi'unsa kenan. Zai je sai da za a samu abin da za a ci, saboda an zo an kai yamma ba a samu abinci ba, amma insha Allah daren in ya dawo kowa sai ya tashi ya ci. To ranar irin wannan ɗabi'ar tasa, wata rana ya kamo hanya ya taho da cefanansa, tunda da rana ba a ci ba har dare ba a samu abin da za a ci ba. Ya kamo hanya kawai sai ya haɗu da wani mutum, shi kuma mabukaci ne da ya fi shi buƙata. Ce dan girman Allah malam, na baro gida ba abinci a gidana, dan girman Allah ka taimake ni. Wannan ne da sai ya mika masa wannan cefanen da zai kai wa iyalinsa, shi kuma sai ya mika masa. Zai koma gidan amma bai san me za a yi ba kuma, tunda ya bar gidan tun da rana ba abinci har zuwa dare. Yanzu zai koma gida bai da wata, kuma ana tunanin da safe kuma, amma ya mika masa saboda ya yarda Allah zai bashi. Kaga da ni da kai ibadar da dawo, ai kaga Da ɗaura launi rauni ko? Ba kowa zai cika wannan imanin ba. Akalla dai an raba biyu. Amma Allah gaba ɗaya mika masa lissafinsa, Allah zai ba shi wani. Amma ka san Allah bai kunyata shi ba. Wallahi da ya da gida ya ce to kowa ya haƙura a yi bacci da safe. Kowa ya sha ruwa ya bacci. Da rantsi da Allah da safe sai ga buhun shinkafa biyu aka aiko mai da shi from nowhere. Ba alƙawari da amma wallahi wanda ya koya ce ga buhun shinkafa biyan a ido na aka yi wannan. A ido na aka yi wannan. Buhun shinkafa biyu da safen nan aka aiko mishi da shi. Ce to wannan yaddan shi da Allah cewa da ya bayar Allah zai bashi, to Allah bai kunyata shi ba. Saboda yaddan shi sa imanin da ya a ransa. To wannan irin abubuwan yana da alaka da ihsan, kusanci da ka samu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, ma'iyyatullahi khassa lil musin, tarayya da Allah zai kasance da kai. Wannan tarayyar particular tarayya ce wanda ba kowa Allah yake ma wannan ba. Allah yana tare da kai a koda yaushe. Kuma ga dalili, Allah ya ce inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum musinun. A koda yaushe Allah yana tare da masu tsoronsa da masu kyautatawa. Za ka yi sallah, za ka yi da kyau. Za ka yi alwala, za ka yi da kyau, kana tunanin Allah na kallon ka. Za ka yi azumi, kana tunanin Allah na kallon ka. Za ka yi ba da sadaka, kana tunanin Allah na kallon ka. To Allah ya ce irin wannan ɗabi'un naka, Allah ya ce albishir ne gare ka, ina tare da kai a kowane hali da ka shiga. Ina tare da kai a kowane irin yanayi. To za ka sai ka zo ka ga an shiga wani yanayi kaf, kowa sai ya shiga matsala, kai kai ka samu tsira. Kaf a zo shago ya ƙone a kasuwa, kaf sai shagon kowa ya ƙone, kai kuma za ka yi konewa. To a nan ka zo ba alhamdulillah za ka ce ba. To wai da ka ce alhamdulillah, ta sauran kenan da ta ƙone, ka gode wa Allah kenan, su nasu da ta ƙone aka bar naka. Shine abin da wani magabaci yayi, ya ce ya zo shago sai ya tadda shagon kowa ya ƙone, nashi ne kadai bai ƙone ba, sai ya ce alhamdulillah. Yace wallahi sai da ya shekara yana neman gafaran Allah akan haka, ko shekara nawa ne, saboda ya san cewa yayi kuskure. Dan me zai ce alhamdulillah dan nashi ne kadai bata ƙone ba? Yace wannan kuskure ne. Ka gode wa Allah sada bala'i kadai ne kai kadai ne bai fada mawa ba, ya fada wa sauran mutane. Sai dai wa zaka gode wa Allah ta wani ɓangaren, sannan su kuma ka nema musu wa kai musu addu'a. Amma ba murna zaka yi ba. Kana murna naka ya tsira, amma bot ga na abokinka ya ƙone, ga kana cikin damuwa har yanzu ko? To wannan yana da ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane. Abu na uku, muhsin yana da wani mataki na uku da yake da shi tare da Allah: dukulul janna wan nazr li wajhi Allahil karim. Zai shiga aljanna kai tsaye, kuma za a ba shi daman kallon fuskar Allah. Ba mai wannan sai muhsini. Gashi nan Allah ya faɗa ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wa'inda suka kyautata, suka yi abin da ya dace yadda Allah yake so haka suka yi, Allah ce suna da ƙari a aljanna. To kai wani irin ƙari za a maka aljanna bayan da abin da aka yi Allah ya baka? Aka ce ziyada ne ita ce kallon fuskan Allah. So da wannan kallon fuskar Allah ta fi duk abin da aka ba wa dan aljanna daɗi. To shi wanda yake muhsin yana tare da wannan. Allah ya sa mu samu. Ibn Rajab ya ce lamma kana al-muhsin fi dunya ya'budu Allah ka annahu yarahu, jazahu bi an yarahu haqiqatan yawm al-qiyamah. Shi muhsini mai kyautatawa da ya kasance yana kyau, yana bin Allah, yana bautawa Allah kaman yana ganin Allah a duniya, to ita ta halatta mashi ganin Allah a lahira. Ita take sawa ya ga Allah awa, tunda yana ganin Allah da ƙahon zuciyarsa ne. Yana ganin ba zai iya sifanta yadda Allah yake ba, but amma yana sifanta supervising ɗin da Allah yake masa kan cewa ashe ko da yaushe akwai waɗanda ake turowa su ga abin da kake yi. To wannan ba shine gaibin da ake magana ba, allazina yu'minuna bil ghaibi ba. Dukkanin mu nan duk abin da Allah ya alƙawari a lahira ba wanda ya ga ko ɗaya. So wanda yayi imani da lahirar da gaske, to shine ya ga yana yi da kyau. Shine za ga yana yi da kyau. Wanda bai yi imani da gaske ba, to shine za ga ibadarsa tana da wa rauni, saboda akwai shakka har yanzu a ransa. Na rantse maka da Allah, duk abin da ke samu yin rashin yin sallah akan lokaci, rashin kula da ibadu, rashin abubuwa, har yanzu babu cikakken yaƙini ne game da lahirar nan. Yi kawai ake yi.
Wani ma ya ɗauki sallar ma ‘yar gado ce. Kawai shi fa ba din ya taso ya ga baban shi musulmi, maman shi musulma ba, billahi ba musulunci zai ba. Haka da baban shi zai canza addini, shi ma zai canza. To akwai masu irin wannan addinin. So amma mutumin da yake muhsini, da ya yadda cewa akwai kiyama kuma ya yadda Allah yana kallon shi, shi kadai ne yake iya barin gidansa da asuba. Allah ko baya so ya tawo masallaci ya sallah. Shi kadai ne zai iya barin duk abin da yake zuwa ya sallah azhar da shi a jami'i, a yi la'asar da shi a jami'i, saboda yana da aminci Allah na ganin shi. Yana da yaƙinin cewa a san da ya taso Allah yana kallon sa, a san da yake duk abin da yake gani Allah yana kallon sa. Saboda me? Saboda bisa wannan ayar da ya ce wato ba wani abin da za ku yi face akwai masu kula da ku, suna lura da sallar ku. Ka kamo hanya za ka zo masallaci, to in ba yadda da Allah ba, ta yaya za ka yi cire maƙudan kuɗinka ka bayar ka ce a yi aikin addini, in ba dan ka yarda Allah zai baka lada ba? Wani ma in ya ɗauka ya bayar sai ce kara faɗuwa sunan shi. Kar ka ɗauka cewa baya son kuɗinsa, yana son kuɗinsa fa, yana son kuɗinsa. Duk wanda ka ga ya ɗauki kuɗi ya ce a yi harkar addini, wallahi ya fi ka son kuɗi. Wannan gaskiya kenan. Shine asalin ma mai son kuɗi. So amma lura da ya fi son Allah sama da kuɗin da yasa ya ɗauki kuɗin don ya bayar, don ya samu soyayya Allah fiye da son kuɗin. Yana so ya samu abin da ya fi kuɗin ne, don ya san ubangijin da ya bayar dan shi. To za a yi harkan addini, ka ɗauki kuɗi ka bayar. Wani ya ɗauki miliyan 10 ya bayar. Miliyan 10 ƙaramin kuɗi ne? Kuma ƙaramin investment zai da miliyan 10? Amma sai ce gashi na bayar a hakan wa. Wannan ba ƙaramin mutum ba ne fa wajen Allah. Ba ƙaramin mutum ba ne a wajen Allah. Ina wannan mutumin da ya shiga itikafi, yayi kwanaki yana itikafi. Kai kana tunanin cewa inda bai san Allah na ganin shi ba zai yi? Yaddan shiga Allah ya sa haka. Haka akwai abubuwan da misalai ne da yake nuna ƙololuwar yadda ka dawa, ƙololuwar ƙarfin imaninka tsakaninka da Ubangiji. Akwai abubuwan da da yawa mutane ba za su iya su ba. Yasa ko sallar nan da kake gani ana yi, akwai mutane da yawa da kawai saboda kar a ce su ba musulmai ba ne. Amma da za a ce wani sallah ce da za a ce kowa ya a gidansa, wani ba zai yi ba. Wani ba zai yi ba. A ce kowa kawai ya a gidansa an karɓa, ba sai an zo masallaci ba, Allah ba za su yi ba.